Taymiyyah, a bijinin malamin musulunci ɗan Taymiyyah, Allah ya gafarta mishi rahama, ya ce: wa kathiran ma ta'ridu lil mu'minina shu'batun min shu'abin nifaq summa yatubu Allahu alayhi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da dama sai yawa abubuwan da ke bijiro ma mu'mini na halaye daga cikin halayen munafici, shu'ba hali. So da dama, wa kathiran ma ta'aridu lil mu'min shu'batun min shu'abin nifaq. So da yawa wani abu na halayen munafici ƙarami ke bijirowa mu'min, summa yatubu Allahu alaihi, sannan kuma sai Allah ya tuba shi. In ya tuba, sai Allah ya tuba ta ya shi. Wa qad yaridu ala qalbihi ba'd ma yujibu nifaq. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kuma abin nan ba'd ma yujibu nifaq, wasu daga cikin abubuwan da ke wajabta wa mutum munafici ƙarami, to kad yaridu ala qalbi, suna iya faɗowa ga zuciyar mumini, suna iya faɗowa ga zuciyar mumini, suna iya shigowa, suna iya shiga zuciyar mumini. Mumini ne shigowa ga abu munafici ne ƙarami. So da dama ana samun abin da yake ƙaramin munafici ne, sai ya gangaro da faɗo zuciya wanda yake mumini. Malam ya ce wa yadda Allahu an, sai Allah ya tunkuɗe mai, ture mai wannan abu, saboda imani gare shi na gaskiya, nan wani abu ne ya shigo shi. Wal mu'minu yubtala bi wasawasi shaytan. Mumini na gaske na gari ana iya jarabta shi da waswasi na shaytan, batun zuci na iblis. A wani ne wa bi waswasil kufri, wa bi waswasil kufri allati yaqiqu biha sadru. Haka nan ma ana iya jarabtar mumini da waswasi na kafirci, wanda zuciyar muminin sai ta takura, ta shiga ƙangi, ta shiga damuwa ta dalilin wannan waswasi ɗin na munafici da kuma kafirci da ke bijiro mai a zuciya. Kaga in ma ya bijiro, to zuciya ta sai ta takura, sai ta shiga ƙangi akan wannan abu. Kama kala sahaba, kamar yadda sahabbai suka ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna ahadana la yajidu fi nafsihi ma la in yakhirra min as-sama'i ila al-ardi ahabbu ilayhi min an yatakallama bihi. So da dama sahabbai ke ce ma annabi, inna ahadana, lalle ɗaya daga cikin ma'aikin Allah, la yajidu fi nafsi, yana jin wani abu a rai ne, wannan abin ma la in yakhirra min as-sama'i ila al-ardi, abin da ya faɗo daga sama ya yo ƙasa, kamar kana can cikin jirgin sama abu da ya su kuka, ka ce to abin nan da yake ji a rai ne ɗayan mu, to ya faɗo daga sama ya yo ƙasa, a habbu ilai, ya fi soyuwa gare shi, min an yi takallama bi, da ya faɗi wannan abu. Kaga wasu wasu na iblis da kuma wasu wasu zuciya kenan game da kafirci da munafici. Wannan yana iya bijiro mu sahabbai suke wannan kawai. Wani yana jin wani abu a rai ne bai iya faɗi, da ya faɗe shi ake, to ya yi son a yi sama da shi ya ci a sako shi, kamin ya faɗo duk ya ɗauke, hannu ya fita, kai ya fita, kawo sun fita, nama ne ya bai da ya faɗi. Kaga wannan kenan ba munafikin ba don shi bai faɗi, da ya faɗa ya yi son kaza. Ko yanzu kana ji haka, kai zuciya ka tunani a wani wanda bai faɗuwa, kan kuskura ka faɗa da kamar matsala ta. To ana samun irin wannan ilimi. Malam ya ce a faƙala abin nan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da safe suka gama ya zalika sarihul iman, ai wannan shi ne abin nan tataccen imani. Irin wannan ɗabi'a to tataccen imani ne, wanda adda imani tatacce, imani nagari ingantacce, to shi ke samun haka. Ka ji ga wani waswasi na iblis ya shigo ka, ga wani yaye-yayen zuciya wanda kafirci ne, faɗi ne ko aikata shi, amma ba ka faɗa ma kowa, kuma a ranka kana kyamar wannan tunanin, wannan waswasi wanda da kamar dai ka fi son a yi sama da kai cikin jirgi sai a sako ka wawace. Annabi ce to wannan sarihul imani, imani ne nagari, imani ne mai kyau, shi ke kawo shi. Wanda ba haka ba, ya ba haka yake ji, yana jin abin yana aikata, yana ji yana faɗa yana aikata, yana ji yana faɗa yana aikata, kuma ko ba abin da dame shi. Wa fi riwaya, cikin wata riwaya, Ce ma annabi suke yi, ma ya ta'azamu an ya takallama bi, ɗayan mu yana ji a zuciyarsa abinda baya yiwuwa ya faɗe shi. Ma ya ta'azamu an ya takallama bi, abinda bai yiwuwa ya faɗe shi, ma'ana abinda yana mai girma, yana mai gingiri ya faɗe shi. To da Hausa ana ce mai abinda bai yiwuwa a faɗe shi. Kala, a wata rana da suka faɗi nan sai annabi ya ce, alhamdulillah, allazi radda kaidahu ila waswasati, ila waswasati. Sai annabi ya ce, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mayar da kaidi, makirci na shaitan din zuwa ga waswasin zuciya. Iblis ya kawo waswasin kafirci da munafici, sai mumini baka karɓa ba, har kaci ba ka iya faɗin abin yana makin giri. Sannan ce to alhamdulillah, tunda Allah ya mayar da kaidin Iblis zuwa ga waswasi ne, wanda an ka iza ma abin bai bi abin da gaskiya ya zama munafiki, tunda bai bi abin da gaskiya ya zama mi, ya zama kafiri. Zuciya ta fito da abin ko mutum ya kyamaci abin, to shi ne ya ce to alhamdulillah, wanda ya mai da makircin shedan zuwa ga mai wasu wasi kawai na zuci, bai gaskata ba an faɗa a baki, ko bai gaskata gaɓoɓi su gaskata wannan abin. Allah ya sani. To malam ya kawo wannan bayani ne ya nuna mana ana samun mutum mumini da gaskiyar gaske, to sai a same shi da wasu alamomi, wasu sifofi na ƙaramin munafici. In suka haɗu da mutum gaba ɗaya, duk wannan da muka ci ga mutum, to mutum yanzu shi kenan ya zama tataccen munafiki ƙaramin matsala ta samu. Har yau mutum na musulmi, amma ba na gari ba, ba ta gari musulmi. Kuma mutum ya shiga wata mai tsaka take. Abinda ake so, siffar da ta same ka cikin wa'annan siffofi, to ka rinka yaƙi da ita, kana kyamarta, har ka raba kanka da ƙarya, ka raba kanka da cin amana, ka raba kanka da saba alƙawari, ka raba kanka da yi ma wani kasafi ko yi mana. Ka tsaya da abin da an daidai, a fahimci kaza, a gane kaza, a yi kaza, a yi kaza ne dai, to sai ka nuna ka san kanka kai ko ka ja layi, ba a sa an tsaya. Ba a kazafi, ba a ƙirƙirar mutum abin da bai faɗa ba ko ba aikata ba a ce kaza ne ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Gaba ƙarshe malam ya ce, ai husulu hadha waswas, ai samuwar wannan waswasi ɗin a rayuwa, ma'a hadhihi karahatil azima, tare da wannan kyamar mai girma, wa daf'ihi an qalbi, da kuma tunkuɗe wannan waswasi daga zuciya, huwa min sarihil iman. To wannan yana daga cikin lafiyayyen imani, tataccen imani, bayyanannen imani, wato mutum na da imani na gaske. Inta magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta tsaya. Sai ya ce to wa amma ahlul nifaqil akbar, amma ma'abuta babban munafici, fa qala Allahu fihi, su kan Allah ya ce game da su, summun bukmun umyun fa hum la yarji'un. Su din summun kurame ne, bukmun bebaye ne, umyun makafi ne, fa hum la yarji'un, kuma su din ba sa dawowa. Kaji ko shi sa malamai suka ce daga kaji da Allah siffanta masu suna munafikai na da gaske gaske, babban munafiki ya ce kaji su kurame ne, ba su jin gaskiya, ji na a gane a yi aiki da shi, sai dai kunne ya ji ana wani kaza kaza amma bai amsa. Sannan ba su iya faɗin gaskiya don a yi aiki da ta asali a kanta. Sannan kuma abin nan ba su ganin gaskiya, gani na abi a yi aiki da ita. Allah sai ya ce kuma la yarji'un, da ba sa dawowa wannan turba da ka gansu a kai haka ne su. Shi yasa malamai sun ce yana da wuya. Kaga munafiki da ilimi ya faɗi munafici, kaga mai yin sihiri, kaga malami mai ilimi ko ɗalibi mai ilimi ya kaɗa kan ya bid'a, kaga waɗannan, to yana da wuya su dawo hanya, sai can ba a rasa ba ake samu. Haɗari ne babba mutum ya gano daidai ya kiya. Na huɗu haka nan wanda ya san daidai ga gaskiya amma bai yi, ya sani kaza da kaza shi daidai amma dai bai yi, to yana da wuya ya dawo. Haka suka guda. Ba wai ganewa abai ba, jahilta abin ya ba, ko kuma ya fahimci abin da kuskure ana nufin nan shi ya nufi nan. A'a, ya sani kuma ya gane amma dai bai yi kuma bai so, to yana da wuya iri ne. Haka suke wani. Amma wanda jahilci gare ya fahimci abin karkace, to iri ne da in ya gano ya yi ilimi zai iri ne da da aka fahimta da shi ya samu fahimta ingantacca zai ya sani ya gane bai yi ne, bai so akwai da bai so rai ba ka yi aure da fara bai. To haka suke. Ko mai ƙoƙari ya tsare kai ne daga wannan abubuwa.
Malam ya ce ai ila al-islam fil batin. Ba Allah ya ce la yarji'una ba, fahum la yarji'un. To shine malam ya ce maka ai ila al-islam, su din munafikai babban munafici ba su dawowa zuwa ga musulunci fil batin, a koyi a zuci ba su dawo musulunci, sai dai su dawo mai a zahiri don kan mutane su ga su. Amma su dawo musulunci ya zauna a rayuwarsu da imani da tauhidi komai, a ba su dawo. Shi ne ma'ana fahum la yarji'un, ai ila al-islam fil batin, ba su dawo musulunci a koyi, zuciyarsu ba za ta karɓi ta kudurta tauhidin da ingantacciyar aqida ta musulunci ba za su. Wa qala ta'ala fihi, ko madaukin sarki ya ce game da su munafikai babban munafici, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa la hum yadhakkarun. At-tauba, Allah ya ce awala yarawna, shin su munafikai ba su gani annahum yuftanuna, su in ana fitinuwarsu fi kulli amin, a kowace shekara, marratan aw marratayn, so ɗaya ko so biyu, summa la yatubun, sannan kuma ba sa tuba, wala hum yadhakkarun, kuma ba su wa'adantuwa, ba su yin jinjini su wa'adantu. Ka ji wannan aya, gashi ana jarraba su ga kaza, sai sun shirya sun shirya, sai Allah ya gama annabi ga abin da ake ciki, sai a wace kayan su. Sai sun haɗa gada zare suna ganin sun samu nasara, sai shiga musulunci sun hau su musulunci da musulmi sun hau musulunci. To kaji sai Allah ya ce kuma su din ba su tuba kuma ba su wa'adantuwa. Siffar babban munafici, kaji abin da an ka ce ma yana da wuya a dawo. To shi ne malakin kawo mana dalilai magana shi Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Da ka ƙarshe malam ya ce kada Shekul Islam Ibn Taymiyyah, bijinin malamin musulunci dan Taymiyyah, Allah mishi rahama, ya ce wa qad tulifal ulama fi qabuli tawbatihim fi zahir. Hakika malamai sun yi saɓani game da karɓar tubarsu a zahirance, li kauni zalika la yuqla, domin kasancewa ita tubar ta zahiri ba a da masaniya shin ta kai zuci, tubar da aka yi ya kai zuci. Idhum da'iman yuzhiruna al-islam, domin su munafikai babban munafici ko da yaushe bayyana da musulunci suke. Za ga mutum ya nuna ma ya ma yi ka kisa kisa addini, ya yi kama ba addini addini, ya yi kaza, akwai wani abu kasa. Allah madaukakin sarki ya sani. To alhamdulillah, wannan gaba ta mu ta kare, sai mu haƙuri na masa ja ne tun da yau za mu yi. In muka ce mu rage wani abu, kaga abin ba zai fito ba, karatun zai kare. Wannan shine karatun da muka yi wancan zango, wanda wurin ɗauka aka samu matsala.